So sinadari, soyayya na da haɗari. So ruwan zuma ne, wani sa'in ruwan guba ce ƙauna. So
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na Duniyar Soyayya, tare da ni har kullum mai gabatarwa Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya mukan kawo muku maudu'i kala-kala da sharhi daban-daban akan zamantakewar aure da ma soyayya gabaki ɗaya. Kuma a yau muna da babban baƙuwa, kuma babban baƙuwar tamu nan ba kowa bace illa Hajiya Salamatu Ahmad Turaki, wanda aka fi sani da Amiran Gwarinpa, kuma wanda aka fi sani da Mama Tantalizer. Barkanki da zuwa wannan shirin.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. To yanzu tunda na riga na gabatar da ke ga masu kallon mu Mama Tantalizer, ni kisa haka nake son kiran ki.
Na gode, na gode, na gode.
To yanzu za mu faɗa maudu'in da za mu yi magana akan, inda za mu yi magana ne yau akan surukai.
Haka.
Da dangin miji da dangin mata.
Haka.
Duk abin da ya kamata mu sani akan surukai. Kuma tambayar da za mu fara miki na farko, Mama Tantalizer, shine ta yaya za ki iya fasalta mana yadda yanayin zamantakewa tsakanin surukai yake a wannan zamanin yanzu?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kafin fara cewa komai, na roƙi Allah kuma godiya na yi ga Allah, kuma Allah bani ba dama in faɗi abin da ya kamata. Abin da zan yi a kuskure, duk majiya da masu gani na su yafe mu. Abin da zan faɗa kuma wanda za a ƙaru da shi, Allah ya sa mu ala da gaba ɗayan mu.
Amin ya rabbi.
Kafin in fara cewa komai akan maganar zamantakewan uwar miji da matan ɗa, ko uwar miji da 'yan uwan mata, something of that. A kullum nakan fara kira ga iyaye. Don kafin ka zo magana matar ɗa, sai ka yi maganar iyaye. Saboda su suka haifi wannan mijin da yanzu ake magana cewa matan ɗa da uwar miji. Ni ma uwar miji ce. Ina kiran 'yan uwana iyayen maza su riƙa haƙuri da duk abin da zai ƙullo musu lokacin da 'ya'yansu suka yi aure suka kawo mata na zaman sunna. Abin da yasa na ce iyaye su ne zan kira su da haƙuri, don mu ma iyayen mun zauna da iyayensu. Kin zauna da mijinki, kin san abubuwan da kika gani. Dole matar ɗanki in ta zo ki ɗan ɗaga ƙafa, tunda kin yi naki zamanin, ki ɗaga mata ƙafa, ita ma ta yi nata zamanin. Amma haƙuri, dole mu haƙuri da su, don sun fito a gidan da kowa da irin tarbiyyar da ake masa a gidansu. Ba za ta zo ki ɗauki zafi da faɗa, ai matan ɗana ne, ai in bata yi da kyau ba ta zama abuyar faɗa na, ta zama kishiya. Babu, ba a haka. Shi yasa nake kira, ina da sarkanaye. Sarkata yanzu sukan sa ni a Facebook ma tana cewa mutane samun uwar miji iri na zai yi wahala. Ba wai ina yabon kaina ba, haka dai nake fama da in-laws. Don ni ma na san na yi auren, ina kan auren, na san ina samun crucial da yan uwan mijin. Uwar mijina in ta zo wurina, kulata ni nake wankewa da kaina. Ina da masu aiki, amma in ta zo wurina daga ƙauye, kayan sawanta ni nake wankewa da kaina. Da da aka aure ta so za ta nuna a'a, bata yadda ba, akwai uwarta da take so ɗanta ya aura. Amma to cut the story short, da aka kawo ni, uwata ta ce in bi uwar miji. Sai na yi sa'a uwar mijin ita ku ta gari ce. Don da ta zo ta ga na zo da ladabi, abinda wata saura in-laws ba sa mata ni ina yi, sai ta ɗauki so sai ta ɗora mun. Da ta ɗauki so ta ɗora mun, sai na zame mata ƴa. To ina kira ga iyaye, duk matar ɗa in har bata bijire tana damun ki ba, ɗauke ta ƴa. Don duk wanda ya buɗe ido, ta buɗe ido ta ce za ta auri ɗanki, masoyiyar ki ce. To ashe matar ɗanki ki ɗauke ta ƴa. Mu iyaye muna ɗaukan matan ƴaƴanmu ƴaƴa, to wannan fitina na gaba na kishin zai yi sauƙi. To warana sai ka samu iyaye, uwa sai ta ce ta yi da uban ɗa, ta ci zamani da uban ɗa, sai ta ce kuma matan ɗan za ta yi mata birki, ita ma kar ta ji daɗi da ɗanta. A'a, ai haƙuri. In mun ci namu zamani, mu bar ƴaƴanmu su ci zamani da ƴaƴan da matansu. Akan iyayen miji nake maganan nan. In uwa ta yarda da abin da na faɗa, to za ta yi nasara da matan ɗa, in ba bijirarriya irin marasa ladabin nan aka kawo ba. In dai ta bi ta ɗaya, ta sa haƙuri a gefe, ta ɗauke ta ta rungume, to yar duk izgilanci za ta rage. To amma ke uwar miji kin zo da zafi, an kawo miki marar ladabi, ta zo da zafi, to sai ku yi zaman ba matan ɗa ba, kuma sai ku yi zaman kishiyoyi. So ina kira ga iyaye mu yi ta haƙuri, tunda sun auro 'ya'yan mu ne manya, mu za mu danne kamar yadda muka yi da mazajen mu muka ji daɗi ya wuce muka tsufa, mu bar su su ma su dafa. Ni da Abin da zan faɗa wa iyaye kenan.
To masha Allah, Mama Tantalizer, sai tambayar mu na gaba. Ana yawan samun matsaloli kullum a cikin zamantakewar matan ɗa da surukai. Sai kiga ana dangin miji, ko ina ka shiga dangin miji, dangin miji, amma da wahala ka ji an ce dangin mata. Ko me zaki iya cewa game da haka?
Abin da yasa ake samun haka, shi miji shine jagorar aure. Shi miji shine mumbari ma na auren gaba ɗaya. So ƴan uwansa sai sukan fito da power na cewa ai ɗanmu ne, ai a ƙarƙashin shi kike. Ai duk abin gidan shi namu ne. Ai kaza kaza kaza, saboda pride na cewa ai shine kan gidan.
Ƴan uwan shi kenan.
Ƴan uwan shi kenan. Suna gani namiji shine dan uwanmu kuma shine kan gidan. Saboda haka sai kaga suna wasu, ba duka ba. Sai kaga wasu in suka zo suna mallaka a gidan dan uwan, suna tinƙako, matan dan uwa ma bata isa komai ba. Dan suna tunanin ai shine mai gidan kuma shine namu. Sai suna mai da matar kamar ma wadda ta zo aikin baiwa, kuma ba baiwa bace, ta zo ne aiki na bautar Allah. Su kuma dole ne su yi ta kulawa cewa akwai abin da wannan mata za ta ba dan uwansu wanda su ba su isa ba shi ba. Abin guda ɗaya ba sai na yi bayani ba. To tunda sun san akwai abin da za ta iya ba ɗan uwansu wanda su ba su isa ba shi ba, sai su rage ƙarfi daga daren nan na gidan ɗan uwansu, saboda ita ma a bata martabanta, don da is a thing guda ɗaya wanda za ta bashi ba su isa bayarwa ba. Abun kuma is big. To ina kira gare su, mun san gidan ɗan uwansu ne, mun san su suke da power, mun san su ne da auren, amma su riƙa haƙuri su tsaya a matsayin su na ƴan uwa, don akwai abin da matar za ta bashi a duniya wadda duk cikin su ba wadda ta isa bashi. In suka tuna wannan abin da nake nufi, to za a sassauta daga hankali, a daga hankalin matar ɗan uwa, sai kowa ta tsaya a matsayinta. Don ranar alkiyama mijin nan sai an tambaye shi iyaye kafin a tambaye shi matarsa, kafin ma ƴan uwa su biyo. To ashe ana da wannan sani, bai kamata ƴan uwan miji su zamo suna ɗaga hankali a gidan ɗan uwansu saboda su ne masu gida, ɗan uwansu ne mijin gida ba. Sai su tsaya a matsayinsu, don a cikin su ƴan uwan mijin maybe akwai wata ita ma tana da ƴan uwan mijin. In ita ma ƴan uwan mijinta suna dominating ɗin gida, su zo suna ɗaga musu hankali, ba za su ji daɗi ba. To ashe su ma su bar zuwa gidan ɗan uwansu suna ɗaga wa matar ɗan uwansu, a barta a matsayin matarsa, don akwai abu guda da ba za su ba da ba, I'm sorry. Eh? To saboda haka ai haƙuri. Kuma yawanci abin da yasa ake faɗin hakan yadda na faɗa, saboda sun fi ƙarfi. Miji ya fi ƙarfi a gidansa, shi yasa ƴan uwansa sun fi ƙarfi, in suka zo gida su gwada ba wanda ya isa ya yi wani abu.
To su kenan su dangin matan ba su da, za a iya cewa ba su da wani muhimmanci kenan
To ai ma ƴan uwan mata suna da muhimmanci. Amma misali yanzu ko da ke ne, ƴan uwan mijinki ran da suka zo wurinki, in ƴan uwanki suka zo wurinki, kin fi damuwa da ƴan uwan mijin, because kina tsoro, me zan yi ne su je su ce ban yi ba, me zan yi ne ya zama matsala ni da su, me zan yi ne kaza.
akan dangin miji
Kin ga vision ɗinki da hope ɗinki a kansu, saboda kin san kina ƙarƙashin ɗan uwansu ne. So naki in sun zo, ba wai ba su da power ba, but Islamically they are low. They are low, tunda ko ba komai ƴan uwan mijin sun fi ƴan uwanki ƙarfi. Ke mace ce a gidan, ba ki da mumbari mai ƙarfi da har ƴan uwanki za su yi ƙarfi, sai dai an samu matar da ta gama da miji. Don ana samun mata wadda ƴan uwansu matan su sun fi ma ƙarfi a gidan.
Allah kare mu wannan.
Sai ƴan uwan miji ya zama a raɓe a raɓe, abin tausayi. Ba kowane ƴan uwan miji ne suke zuwa su mallake gidan ɗan uwa ba ne. Ai akwai waɗanda ba su isa ba ma. In aka yi dace da mata ne da ake ga ƴan uwan miji suna ɗan zuwa suna ga, in aka yi karo da matar da bata yarda ba, to ƴan uwan miji a raɓe suke, ƴan uwan mata sun fi bajewa. Ai abin kala biyu ne.
To in maganar nan da kika yi ya sa za mu je tambayar mu na gaba. Ne za a iya cewa ya me wani rawa mace ko matan ɗa ko matar da aka auro ta za ta taka domin ta ga ta zauna lafiya da surukanta?
Abin da mace za ta, rawar da za ta taka, tunda duk matar da aka auro ta cikin wani family baƙuwa ce. Daga zarar an ɗauko ki daga gidanku an kawo ki gidan miji, to kin zama baƙuwa ce ne, don ba ki a cikin family ɗin na jini, kina dai cikin family ɗin na aure, tunda aure aka kawo ki. Shawaran da zan bata shine duk abin da za a yi, tunda namijin nan shine dai a tafin kafarsa za ki ɗauki makulin aljanna. In kika aure shi, siyasar da ni na yi, uwar mijina da ta rasu ni na wanke ta. Da aka aure ni farko kaman ba zai yiwu ba, tana ƙi, da ta ga ladabi da biyayya, ta ga yadda nake rungumanta, daga ƙarshe kafin ta rasu, banda albarka da tuba ba abin da ta mun, kuma ta rasu kuma ni na yi wanka ne mata da kafani. Kin ga ashe na yi nasara. Da na zo da tana damuna da fitina, ni ma ban zama yarinya mai ladabi na bi ta ba, da ba zan samu wannan success har mu rabu da ita lafiya ba. So abin da nake nufi a cikin wannan magana shine mu mata kullum in mun samu irin wannan wuri mun shigo gida, mu zama ƙasa.
Kar ki shigo da cewa ai mijina ne, ai ba wanda ya isa. Wallahi ƙarya. Duk wanda bai bi uwa da uba na mijinsa ba, akwai aiki. Don uwan nan ita ta yi cikinsa ta haife shi. Yan uwan nan tare aka haifo su, nono ɗaya, ma'aifa ɗaya. To kin ga ba za ki zo ki ce a family nan ke don in kin yi aure ki ce da uwar da ƙannen da yan uwan ba kowa sai ke sai yan uwanki ba. Ina kiran mata, in kika zo gidan aure, ke ba uwa ce.
Tare kika zo kika
Tare kika same su, kuma baki isa ba, za a iya rabuwa da ke, amma su Allah ya riga ya haɗa. Za a iya ƙaro wata, amma ba a canja uwa. Za a ƙaro wata, amma ba wanda zai ɗauko wani bare ya ce wannan ɗan uwanki ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To duk matar da take da wannan tunani, in ta yi aure ta shigo gida, ta yi ƙasa. In ta yi ƙasa, Allah sai ya bata nasara su so ta. So ina ba da haƙuri, in suka shigo irin wannan wuri su mutunta iyayen miji, ƴan uwan miji su kama su a jiki, especially uwa. Duk matar da ta shigo gida uwa na da rai ta rungume uwa, daughter na, ta rungume komai. Don in uwar ɗa ta ce eh eh, in ta ce a a a a, na san a shari'a an ce uwa bata isa kashe auren ɗanta ba, sai in akwai laifi babba wanda matar ɗa ta yi wanda shari'a ta ce a sake ta. Amma ba haka kawai don kiyayya uwar miji ta ce ɗana saki wacce kuma ya sake ta ba. Shari'a ma ba a yarda a yi haka ba, sai dai in tana musguna musu, tana musguna wa uwa, uwa ba ta ɗauki wannan ba. To ina kiran hankalin mata, kowa ta shigo gidan aure, uwar miji gaba, uban miji biye. Don ko sallallahu alaihi wasallam sun da ya kira ummi so uku, aka kira abba so ɗaya. Sannan ta tattaro yan uwan mijin duk ta riƙe. Uwar mijin in ta ga wannan mata tana riƙe da 'ya'yanta, kina gaba da 'yarta guda ɗaya, in ta hau mumbarin ki kiyayya, sai mijinki ya ƙi ki. Don ba zai yarda kullum uwarsa rai na ɓaci kuma ya ta biye ki ba.
Haka ne.
Kuma ina kira ga mata, akwai wasu maza da suke ruɗin mata su yi ta ziga su akan iyayensu. Duk namijin da yake wannan, Allah shirye shi.
Amin.
Sai kaga wani ya zo ya samu matarsa, asiri ne, a'a wawanci ne, sai ka ji wai namiji yana gaya matarsa, wannan tsohuwar ba, wannan tsohuwar mun ɗauko ta daga ƙauye tana damu mu.
Subhanallah.
Kar ki damu, mu muna cases da yawa, daughter. Ba abin da ba na gani.
Akwai maza haka da suke kushe iyayensu mata.
Akwai mazan da suke komawa jikin mata. Asiri ne, rashin kai ne. Ka matarka, ka dubi matarka ka ce wannan tsohuwar da muka kawo ƙauye ta dame ki ko?
Subhanallah.
Zan mai da ita ƙauye. Daughter, mun sha wannan case. Wannan ɓata ne da rashin hankali. Ta ɗauki ciki, ta yi naƙuda, ka hana ta bacci, mata ka haɗu da ita gidan biki ko a makaranta ko kasuwa, har matan ta zo ta ɗauke wannan hakkin uwarka. Ina kiran mazan da mata suke sa su suke ba ma iyayensu sunaye ba sa kulawa. Allah shirye wa'innan maza.
Amin ya
Za ki ga mata yanzu sai su ta kiran uwa uwar miji. In kin ji an ce miki corona, wai da uwar miji ake yi.
Corona.
Kwarai, in an ce kanjamau, wai da uwar miji ake yi. Sai ki ji a gidan biki ana uwar mijinki na da rai, in ta ce tana nan masifa kanjamau. Allah shirye 'ya'yanmu. Masu kirayen iyayen mijinsu da sunayen banza, su ji tsoron Allah. Don ke ma in matar wanki ta je ta kira uwarki da suna kanjamau, za ki ji daɗi? To nafsi nafsi, abinda ka san in kai ba za a ji daɗi ba, kar kai ma wani. To ni kira na kenan, in sun zo gidan miji su kama kansu, su zama ƙarƙashin iyayen miji da ƴan uwan miji, so da ko miji ya zo zai sake su ko zai ɓata musu rai, uwar da ƴaƴan da su taso. Ba mu yadda ba yaya, ba mu yadda ba uncle, kar ka taɓa ta don tana mutunta mu, tana mana kirki. Wannan sugunar da kai da ta yi ya taimake ta ko bai taimake ta ba? To amma in ta shigo fa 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 fa, ita ba uwar miji, ƴan uwan miji ba su isa ba, daughter, ran da click ya haɗa ta da miji, sai ta rasa tudun dafawa. Don uwar da ta tara 'ya'yanta ta ce ku bari ya gara ta, ba ta ɗauke mu mutanen banza ba. So ina ba da shawara, in aka shigo, matar da za su yi aure suka shigo, na farko su kula da uwar miji, uwar mijin kuma ta kula da matar ita ma don yarta ce. Yan uwar miji su yarda da cewa wannan mata da ta shigo dangin su ne yanzu, ko ba aihuwa, saboda ta zama cikin family. To in su suka ɗauka ƴar uwarsu ce, a ita matar da aka auro ta ɗauka su ne gaba da ita, to za a yi nasara da wata. Kowa ya tsaya a matsayinsa. In wani bai wuce matsayin wani ba, ba za a samu matsala ba.
To kwanaki musamman a yanar gizo mama, akwai ƙorafe-ƙorafen da muka samu cewa wasu matan ‘ya'ya ko sun shigo gida da niyyar yin biyayya, to akwai irin fitinannun mata da ba su iyayen mijin mazajensu da ba su yadda su zauna lafiya.
Gaskiya.
To ta ya wani dabara, kin san wannan sai dai da dabara da hikima. To so muke a matsayinki na uwar miji kuma babba, muna so ki faɗa mana hikimomi da mata za su yi domin zama da irin waɗannan matan, uwayen mijin nasu.
Very good. Ina da wata ƙawata da aka auro ta, uwar mijin nan ta ce yare ce, ta ce bata yarda ba ma, an ce sabon tuba, maganganu dai babu irin yadda ba a sha ba a wannan wurin ƙawartawa. Kin san Allah daughter, ƙawartawa yanzu haka uwar mijin na da rai, ta riga ta yi dominating uwar mijin. Mai cikin san mai ta yi?
Da aka kawo ta, uwar miji ta ce ai wannan yare ce, ai wannan waye ne, ai wannan waye ne. Sai ƙawatawa abinda ta fara yi da za su je garin uwar mijin, tunda ta san ta ce uwar mijin an ce ta tsane. In san muna da wasu iyayen maza wanda hali ne jikin rai. Matan nan ba bokanci ta yi ba, ba maiya ba, Kawai sai a ɗora tsana.
Tsana kawai.
Akwai mu iyaye mazaje, akwai wasu, ba duka ba, wanda sun suka ɗora tsana wa matan ɗa, karas kuma dalili, karas kuma dalili, ba duka ba, amma a bari yadda na faɗa, matar ɗanki ƴarki ce. Wannan ƙawata yadda ta yi nasara, ta san maman mijin ba ta santa, ta san kamar za ta canna mata wuta. Duran da za su je ziyaran matan uwar mijin, sai mai gidan mijin sai ya ga ta sassaka goro, tana cin goro, sai ta ga ta ɗauki gwangwami mai ruwa rami rami an sa a kaya, an so goro fresh an sa. Sai ta ga ta yi mata miya, tana son kifi, sai ta ga an yi miyan kifi mai kyau an sa a mota. Shi mijin bai san matan tana kai wa uwar don ta yi siyasan samun hankalin matan uwar mijin ba, tun da ta ƙi ta. Wallahi dota, duk tafiya an za a yi, ana isa da ta yadda yaron ne ya zauna haka matan nan da ta, matan babban mutum haka ta zauna a gaban uwar, ta yi mata gaisuwan biyayya. Uwar ta yi kamar ba za ta amsa ba saboda kiyayya. Kin san akwai kiyayya kawai wanda uwar miji za ta yi wa matan ɗa, kuma ba matan ɗan tana da laifi ba ne. To Allah ubangiji ya shirye mu, mu rage kiyayya wa matan ƴaƴanmu, saboda mu ma aka yi wa ƴaƴanmu a gidajen mazajen su ba za mu ɗauka ba. Goron nan daga an isa yadda ta zauna, sai ta buɗo jaka, sai ta ciro miya. Ga tsohuwa mai ɗan kwaɗayi, sai a ajiye miya, ana buɗe mata sai kiga ta fara, "Allah shi albarka."
Amin.
"Allah shi albarka." Ana albarka wa miya. Sai kawana ta ɗauko goron nan da gwangwami, sai ta yi gurgurgurgu, ta ce, "Umma, na zo miki da goro mai kyau, kuma na ga yawanci sai an yi gurgura.
Ta gurguza
Yadda kika shirya min da gurguran goron nan in ci a sauƙi, Allah ya sa ki samu ɗana a sauƙi." Ai ana dabara ne wannan ko ba dabara ba?
Dabara ne, kuma zuciya na son mai faranta mata.
To kaga bata je ƙauye tana fushi ita ma da uwar miji, ta ce ta tsane ni, mijin ma ya kasa gane ya zai yi ba, uwar zan bi ko mata na ba. Mata mai siyasa, in sallah ya zo, in mai gida ya kawo zani, zai kawo sufa, zai kawo holan. Na rantse miki da Allah, ƙawata sai ta ɗauki sufa da holan sai ta tafi da shi, za a je mata gaisuwan sallah ya zo. Sai ta sawa in-law ɗin zannuwan nan a gabanta, ta ce, "Umma, mai gida ne ya yi kayan sallah, holan ne da sufa, amma na kawo, wanne kika fi so?" Dota, in kana da siyasar zama, ba uwar miji ba, kowace ce, sai ka zauna da ita lafiya, don kowane rai yana so a kyauta. Duk gaban uwar miji in kika rarrasa, in ba dai ta zama alkaba'iya sosai ba, za ta sauko. Sai ma uwar mijin nan ta ce, "Ai ƴata, ban san zani ba, wanne ne ne ya fi?" Sai ta ce a uwar mijin, "Sufa ita ce babba." "To ba ni ita, ban sufar." Samun a leda, sai a sa a leda a sa mata a gefe.
Masha Allah.
Daga ƙarshe da wani ƙanin mijin ya sake wani aure, ai uwar mijin bata share da wancan yarinyar ba, don bata samu mai hankali da siyasa da ladabin wannan ba. Daga nan ta ce wa ɗan, "Har in bar duniya in ka sake aure ban yafe ba." Ta ce a'a. Sai mai ɗan ya ce, "A'a, karki min wannan, ai aure dama kuma ai kaddara ce, karki tsinka mun, ni dai ba zan wulaƙanta ta ba, amma karki mun fatan kar in yi aure." Kin ga ya zama jokes da wasa da dariya. Matar ɗan tana ta jin daɗi, ɗan ma yana ta jin daɗi, tunda matarsa akwai mutunci tsakaninta da ma'aifiyarta. So ina kiran mata a koyi siyasa. Zaman rayuwa ba ma aure ba sai da dabarbaro, dole ne sai da cliques. In kika ga uwar miji ta tsane ki, gwada alherai. In dai ba shaidan bace, in har mutum ne da ƙananan, annabi ne ya faɗa, ya ce ku yawaita alheri, kyauta wa maƙiyanku, ya ce don yana magani kiyayya. To duk uwar mijin da kika ga kin yi wannan irin tricks na faɗa, kika ga ba a yi nasara ba, to a dube ta da kyau. Amma in dai da sauƙi a cikin al'amarinta, za ta sauko, za ta sauko.
To masha Allah, mu za mu je hutun rabin lokaci. To masu kallon mu, kuna dai jin wannan bayani mai cike da ilmantarwa da faɗakarwa har da nishaɗantarwa daga bakin mama wanda ake kiranta da Amiran Gwarinpa, Mama Tantalizer. To yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku dakace mu.
Amjad Records.
Ki juyo ki kalle ni kin biyata.
To dama kallon ke cirin ɗimauta.
Tunani na ɗaya ne, ki bani gata.
Mijina, ni ma sai ka bani gata.
So ne farin cikin dukkanin duniya, musamman ka samu mata mai tarbiya.
Dace zaman duniya.
Kana raina, za na kira ka da mai martaba. Mafarki na, kana saka ni cikin jazaba.
Gaya min abin da kika biɗa an gama, da na zo gida kina amsan sallama. Ki ce min masoyi ka zama kogin zuma.
A'a, lallai ka zama jagoran rayuwata, ba na shakka. Sannan ka zama mai kore mini kunci, sai na bi ka.
Ya na faɗan yadda na saba da tunanin ki bar ƙauna a cikin raina, ke kika nisan kere wula da ɗakin zamari min tsallake nisa, ke nake makula.
Kullum zantuttukan ka nai mini daɗi, raina su mamaye. Ba na san a taɓa ka, duk matsaloli zan so su kewaye. Sai kai nisan da mai jiran ka ka dawo ba za ya tadda kai ba.
Midgate Mix.
Kina raina.
Ni ma kaga kana raina.
So sinadari soyayya na da haɗari. So ruwan zuma ne, wani sa'in ruwan guba ce ƙauna. So sinadari soyayya na da haɗari.
Masu kallon mu, barkanmu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Duniyar Soyayya a wannan tashar tamu mai albarka, wannan Tozali. Kuma magana muke yi akan zama da surukai tare da Hajiya Salamatu Ahmad Turaki, Amiran Gwarinpa. To Mama Tantalizer, mun dawo Ki sake sunayen naki kala kala muke shi.
Assalamu alaikum. Kowanne a ɗora mun, assalamu alaikum.
To kafin mu je hutun rabin lokaci mun yi magana akan dabarun da hikiman da mata ya kamata ta bi domin zama da surukanta, musamman uwar miji, lafiya. To yanzu nan dai sanin kanki ne cewa wasu mata da yawa auren su ya sha mutuwa akan rashin jituwa da dangin miji, musamman uwar miji. To yanzu nan za mu je ga su dangin mijin. Ta ya za su bi domin a su ga an sun ba su shiga hakkin matar ɗansu ba ko kuma matan yayansu, ko kuma da yadda za a zauna lafiya gabaki ɗaya?
To, kirana dai da zan yi shine mu gudu tare mu tsira tare. Abin da baka so a maka, kar ma ka kai ma kar kai ma wani. Kiran da nake yi da 'yan uwan miji, dan Allah, dan Allah su tsaya a matsayinsu na kawai su 'yan uwan miji ne, tunda ba za su iya auren ɗan uwansu nan ba. Kamar yadda ɗazu na yi wata kalma, akwai abu guda wanda ba za su iya ba mu wannan ɗan uwansu ba sai matarsa za ta ba da. In suka tuna menene nake nufi, ya ishi 'yan uwan miji su riƙa ɗan barin space wa matan ɗa. Na taɓa samun wata mata da na je gidanta, na samu suna ta zuba fitina da ƙanin miji. Matan nan kuma ƙanin miji in ya zo da huci da huci yana gadara gidan ɗan uwan shi ne. Ina kira ga wannan ɗan uwan miji, in ka zo gidan ɗan uwanka, ba gidanka ba ne, gidan ɗan uwanka ne. Ka bari ran da Allah ya baka naka gidan ka je ka yi hucin. Amma mata ɗan uwanka an kawo mata abin jin daɗin shi, abin jin daɗin rayuwa, ka zo kana ƙani kai ba ka kere, mata daga ta ganka gabanta na faɗuwa, wannan rashin mutunci ne. Su tsaya a matsayinsu na 'yan uwa, su bar matan ɗan uwansu a matsayinsu na mata, don za ta iya aifa masa ɗa, su ba za su iya aifa masa ɗa ba. To in suka yi wannan tunani, wallahi ya ishe su su yi ta martaba ta, su tsaya a matsayinsu. This is the word. Akwai wata mata da na taɓa zuwa na ga tana kokowa a kicin da matan wanta, matan ƙaninta, wai ita yar miji. Ta shiga kicin ta buɗe wannan tukunya, ta buɗe wannan tukunya, ta buɗe wannan tukunya, tana munanan maganganu, ai gidan ɗan uwana ne, duk abin da na ga daman ɗiba shi nan ɗiba. Mata tana gefe tsaye a kicin, kin zo kin faɗa kicin ɗin matan ɗan uwanki. Wannan jahilci ne, jahilci ne. Mu bari, mu bari. In mun zo gidan ƴan uwanmu mu tsaya a matsayin mu ƴan uwa ne, don muna da namu matsayi, matar ma da kuka gani tana da nata matsayi. In har kuna wucewa matsayin ku kuna shiga nata, za ta raina ku. In ta raina ku, kullum faɗa kuke yi da matan ɗan uwa. Sai a ta ce ƴan uwan miji ba su da kirki, sun zo suna fitinanta. Kun ga ana ta baku laifi. Dalilin da ake baku laifi don kuna wuce gona da iri. Kowa ya zo, ɗan uwan miji ya zo gida, ya ba matar gida martabarta, don ita ma matarsa ce. Ko ba ki gane ba? Don in ni ce misali, Na dan uwan mijina ya zo gidana ya mun rashin mutunci, ai ba zan ji daɗi ba. To ni ma in na je gidan dan uwana, tunda ba na so a mun, ni ma kar in yi ma wata. Yadda a gidana ban so a wuce min gona da iri, ni ma in na je gidan dan uwana ko wana ko ƙanina, ba zan wuce wa iyalinsa gona da iri ba, saboda ba wanda yake so a danne shi. To ina kiran su su tsaya a matsayinsu. Kuma ina kiran matan dan uwan in suka zo ta ɗauke su a matsayin ƴan uwan mijinta, bata isa raba su ba. Kamar yadda na faɗa, mace da iya canza ta, amma ba za a canza ƴan uwa ba, ba za a canza uwa ba. To shi yake ba su wannan gadaran, ya za ta yi da mu, ai mana ana iya sakanta mu, ai ba isa. To akwai wannan jahilcin tunani a bashi. Don duk wanda bata ajiye wannan jahilcin tunani ba, matan ƙaninta da matan wanta kullum tana cikin fitina ne da ita. Amma an ajiye wannan jahilci, kika je gidan ɗan uwa kika san kawai akwai matarsa, ita ne gidan, ke kuma ki tsaya matsayin ki, matar za ta mutunta ki, ƙaninki ko wanki ma zai mutunta ki. Don kullum in kin zo ba kya shiga uzurin matarsa, don ya ina son ta ne ya auro ta, ba baiwa bace. Ko house girl ne, miji ya ga kullum addansa ko kanwarsa ta zo tana musgantawa house girl, in akwai imani zai ce ku bari, ai taya mu take yi. Ko ba haka ba ne? Bare matarsa. To su tsaya a matsayinsu.
To masha Allah mama, ana yawan samun matsalolin nan saboda yawanci zaki ji a cikin binciken da muka yi akan mazan ne, namiji bai san yadda zai daidaita tsakanin matar shi da ƴan uwan shi ba.
Haka ne.
Haka wata matan ma ita ma bata san yadda za ta daidaita muhimmancin mijinta da ƴan uwanta ba. Domin kar a zo ana samun saɓani kamar yadda muke ta batutuwa akan. To yanzu me zaki ce game da wannan? Ta yaya ma'aurata za su daidaita matsayinsu da kuma matsayin ƴan uwansu domin kar ya takura wa aurensu?
So kiran da zan yi wa ma'aurata guda biyu, su ji tsoron Allah. Muddin aure ya haɗa ku ku biyu, matarka ka tabbatar cikin haula ka ɗauko ta. ‘Yan uwanta daga cikin zuciyarka ka ɗauke su ‘yan uwanka. In har suka zo gida wurin ganin matarka, wasa da dariya da ɗan ƙananan kyauta in akwai, kaga matarka za ta ji daɗin cewa ‘yan uwanta sun zo, kai namiji ka yi musu walwalar rayuwa. Kazalika in naka suka zo, walwalar da kai wa ‘yan uwan matanka, in Allah ya yarda in naka suka zo, a kashi mata 80 matarka sai ta yi walwala wa ‘yan uwanka. Saboda kai ka fara namiji ka gwada cewa ‘yan uwanta ‘yan uwanka ne. To kaga dole ne in naka suka zo matar da ta kula ita ma. Saboda kun gwada wa kanku cewa ‘yan uwanku nan duk abu guda ne. Amma in kai namiji ka gwada in ‘yan uwan mata sun zo, kana shigowa ka fara hoci, ka fara attitude, kana gwada don me suka zo gidanka. Matarka ko ‘yan limami ne a garinsu, ita ma ran da naka suka zo sai ta rama. Saboda kowa yana son nashi. Abin da nake kira ga ma'aurata su daidaita, namiji ya nuna ‘yan uwa mata tashi ce. In zai yi alheri wa nashi ba a ce daidai ba. In zai yi alheri wa nashi, in ‘yan uwan mata sun zo ya yi musu alheri. In ke kuma mata ‘yan uwan miji suka zo, in zaki wa naki ki yi wa miji ‘yan uwan miji alheri, kin ga kun samu saiti. Ba zai taɓa musganta naki ba don baki taɓa gwadawa ba. Ke ma ba za ki musganta wa nashi ba don bai taɓa gwada miki ba. To ina kira ma'aurata su ɗauki ‘yan uwansu both side iri guda. Yadda za ki mutunta uwarki, in uwar mijinki ta zo ki mutunta ta. Ni ban ce sai ya zama daidai ba. Akwai wata wadda ta taɓa zuwa ta ce, malama, na ce na'am, ta ce mai gidana yana min wani irin abu, in ƴan uwansa suka zo ya ɗebo kaya ya je kasuwa ya tai musu kaza, amma ni ina wasu suka zo malama kuɗin mota baya ma ba su. Kuma ni ƴar adam ce malama, ina aiki ya hana ni, ko ma ba ina aiki ya hana ni ba, ni ma ƴan uwana in ya musu ungo ai zan ji daɗi, tunda auren nan ai zamantakewa ce ta so. Kin ga ta yi magana. Sai ta ce me za a yi? Na ce karki damu. Warana in ya ƴan uwansa ƴan uwanki suka zo sai ki yi cikin dabara. Wane su wacce sun zo za su wuce. In ya ce to Allah Ubangiji ya kiyaye. Sai ka ce na ki ce na ji wani abu ya buga ni a zuciyata saboda wa'innan ƴan uwa ƴan uwana ne, jini na ne. Naka in suka zo ni kaina nakan ɗan musu hidima. Ni ga nawa sun zo ban ce kai hidima daidai da naka ba. In naka da suka zo ka ba su Holland ko ka ba su what, ni na ko roba roba. In ka ɗauka ka ba su, ni zan ji daɗin cewa ka daidaita tsakanin ƴan uwana da naka. Ba dole sai ka musu abin da kake wa naka ba. Kuma aka yi haka kuwa. Na ce kar ta yi fushi. Ana nan bai jima ba ƴan uwa sai suka zo, sai ko ta yi wannan siyasar. Ta zo ta same gidana ta ce malama Allah ya baki abin da kike nema. Ba don kin bani ba sai in ta zage zage Allah ya isa min ƴan uwana sun zo baka musu komai. Me ruwan namiji da Allah ya isa? Da aka yi aure ai ba ce dole sai ya taimake ƴan uwanki ba. Wannan zai taimake su ne zamantakewa kawai na aure. Ƴan uwansa aka ɗora wa dole. To amma kin ji kina zage zage don ba ai wannan ki ba, ai ba za ki yi nasara ba. Amma da ta bi da siyasa ta ce ba sai an ba su irin naka ba ko ɗan kaɗan, sai ya je da daɗin rai. Namiji fa yaro ne. Namiji yaro ne, duk inda namiji yaro ne rarrashi yake so. In kika zama mai nagging ba za ki taɓa succeeding ba. In kika ga kin succeeding don kin yi wani boka malam ƙarya ne zai wuce.
Amma ladabi da biyayya da iya magana. Kin ga da ta je ta yi kalma, kannanta da suka zo sai yi musu nasu yan sayayya, ba ma roba roba ba, sai ya je kawo abu daidai ya ba su, an zauna lafiya. To ina so a koyi haka. In dai namiji bai nuna bambanci ba, ke mace kar ki nuna bambanci. Kai kuma ke mace kuma in namiji bai nuna ba, in naci sun zo ki runguma dota, sai a zauna saman. Ba a zama iri guda, amma kar kowa ya taka dan uwan kowa, don kowa yana son nashi. Ba slave trading ta zo yi ba. Bayan da za a yi sai naka sun zo kana kakkarwa, in nata sun zo da ka kora. Ke kuma duk bokancin ki baki isa ɗan uwansu su zo ki ce da ki kore su ba, don ke da ƴan uwanki za ki iya barin gidan. Amma ta kin taɓa zuwa ma, in ma kin aiku kin bar ayan, amma ta kin taɓa yi. Amma ƴan uwansa suna nan nashi ne. To kowa dai ya san matsayinsa, shine kalma na kullum na ƙarshe. Kowa kowa in ya daidaita, to komai zai daidaito. Haka ake zaman aure.
Akwai wannan faɗin da ake cewa in namiji zai ma matar shi kyauta, kar ƴan uwan shi su sani, saboda kar ya jawo wani irin damuwa ko tsana a ce yana ma matar, ko in kuma zai ma ƴan uwan shi kyauta kar matar ta sani, saboda kar ya zawo a'a ai shi baya min yana musu da sauransu. Me zaki iya cewa game da
To ni dai wannan tambaya kin bugo mun shi sosai, amma matarsa ai matarsa ce. Ana kulla fati'a aka ce ciyar ta, ya shayar ta, ya suturar ta, ya bata ilimi in ba ta da lafiya, kuma ya bata shelter wurin zama. To ashe akwai bambanci, akwai bambanci. I'm sorry.
Amma kin ga in aka yi wa matar sai su ta bala'i yawanci haka.
Su ya guri ai shi yasa na ƙirga wannan abun da na ƙirga, dole sa yi wa matarsa ko bai yi wa ƴar uwarsa ba. Saboda Allah ne ya faɗi cewa ga abin da zai yi wa matarsa. Kin ga mazaunin ƴan uwan da nake faɗi, kowa ya tsaya matsayinsa. Ba zai je ɗinko kaya ya ba yarsa ko ƙanwansa, matarsa tana can tana yawo da tsummoki tana neman zani, ya ce ya yi aikin Allah ba. Bai yi aikin Allah ba. Don sai ka ajiye farilla, sai ka saukar da farilla ka ɗauko sunna. Misali, ai kula da matarka farilla ce, auren sunna ce mai ƙarfi, amma ana auren abun cikin auren farilla ne. To su yi masa uzuri, ba dole ne komai yawa matarsa sai ya musu ba. Ba dole ba ne, don ita hakki ne wanda Allah ya sanar da shi. Su ɗan uwa kuma suna da mazaje, mazaje su su yi musu. In ba su da mazaje, suna da iyaye, uwa da uba, su ma su yi musu, su ne hakkin yake kansu. Amma don ɗan uwanka, ƙaninka ko wanka, don yana yi wa matarsa abu, ki fito hu ai ni yarsa ce, ni fa an kai kayan sallan ta sai kamu. No, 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 jahilci ne, ki tsaya matsayinki. Akwai abin da matarsa take bashi ba kya bashi, ba zan bar wannan kalman ba. Sannan na sake dawowa kan mijin. Shi kuma kan don an ce hakki ne ya yi wa matansa abu, ba a kuma ce ya manta da yan uwansa ba. Don ranar alkiyama sai an tambaye shi shi ma yayi zaman zumunci da yan uwa.
Haka ne, haka.
Kin gane? To amma yan uwan kar su damu, in har ba a yi musu ba aka yi wa mata, tana da ƙarfi sosai. Don ita ne abin jin daɗin rayuwa. Kamar yadda nace, yarsa duk faɗa bata isa bashi wani abin da matan nan za ta bashi ba, sai ta yi haƙuri, sai ta tsaya a ya shi kuma ya yi ƙoƙari yana ba ɗan uwansa da Allah. In zai ba matansa kamar kashi 50, ya tabbatar kashi 30 yana mika ɗan uwa. Don namijin da zai koma jikin mata, ƴan uwansa, iyaye da ƴan uwa abin tausayi, shi ma fa ba zai ga annabi ba shi ma. Kin gane? Ya kula da su, amma kar su ce komai don yayi wa mata sai an musu. Matan tana da wani mumburi wanda Allah da kansa ya ce a mata. Su kuma na zumunta na cikan ciki guda, kar ya ba su. In ya kaurace kuma wurin mata don an ce Allah ne ya ce yi mata, baya musu, shi ma Allah ba zai bar shi ba. Ya zamo dai yana kamantawa, in ya buga can, ya buga can. Amma wurin da ya fi ƙarfi ya fi ƙarfi, wurin da akwai daidaito ya musu madaidaiciya, kar ya ba su.
To masha Allah mama na, daga ƙarshe wani shawarwari ne zaki ba mu akan wannan maudu'i ta zama da surukai wanda ni ma ban tambaye ki ba mama?
A yi ta haƙuri da juna. Zama da sarkai, a yi ta haƙuri da juna. Don duk abin da aka ce fahimta da haƙuri an gama. Ku fahimci juna farko. Kin yi aure kika gane uwar mijinki mai faɗa ne. To sai ki san yadda ake fara bin ta sallah sallah. Duk abin da zaki yi ki ci sai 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 tunda tana da faɗa. Kar ki doso ta kullum kuna faɗa don tana da faɗa. Uwar ɗa in ta gane matar ɗanta gagau gagau ne, don kowa da irin tarbiyyar da ya zo da shi, ita uwar ɗa, ita uwar ɗan miji, ita ma sai ta ɗan saisaita, ta bi ta da hankali cikin nasiha. A hankali gaugau ɗin zai baru saboda tana binta da nasiha. Ita kuma ta gane uwar mijinta mai faɗa ne, sai tana binta daga ta leƙo ta ga idon ta ma ba daɗi, ko magana za a yi na kirki ta tafi ta barta, don maybe ta yi magana ko gaisuwa ne na kwana umma ya zama faɗa, saboda tana da faɗa. Sai ta yi ta wayin yaushe za ta yi magana da uwar mijinta, yaushe za ta gaishe ta. In ta ga uwar mijinta tana cikin nishaɗi na jin daɗi, ta yi ƙoƙari ta zo su yi ta wasa, don kar ya zama zaman kullum tana ai umma mai faɗa ne. No, duk faɗar ta akwai ran da za ta so wasa. Sannan kuma ita uwar miji in ta lura da matar ɗanta mai ɗan gagau gagau ne, kar ta ɗauko sana. Ita ma cikin kalma za ta yi ta ƙoƙarin ce mata, kai da kin dai rage gau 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 ɗin nan saboda ba kai ki ko ina. Kin ga tana ta ba matan ɗa shi ma shawara. Kaga to duk za a zauna lafiya.
Ko ki fahimce ni ba? Sai understanding juna don kuma haƙuri ya shigo. Ɗanta sai ya ji daɗi. Ɗan uwanku sai ya ji daɗi in kun yi understanding matarsa, ita ma ta understanding. Amma nan faɗa, nan faɗa, miji a ruɗe, uwarsa rai a ɓace, matarsa rai a ɓace, ai za su halaka shi. Ba zai so matan uwarsa rai ya ɓaci ba, ko da yake uwarsa ce gaba, amma ba zai so matarsa amana da aka bashi ya auro shi ma nan ta ya ɓaci ba. Kaga an bashi tsakatsakiya. To ina kira ai kin ga to gaskiya an sa shi a rami.
An sa shi, an bar shi a tsakiya.
To ina gaya wa gaba ɗaya mu in-laws mu riƙa haƙuri, don mu ma mun aurar da 'ya'yanmu wani gida. In mun kasa haƙuri da matan 'ya'yanmu, mu ma 'ya'yanmu a gidajen da suke nafsi nafsi ne. Allah Ubangiji ba zai bari su samu kwanciyar hankali ba. Amma muka haƙura da sarkanayenmu, mu ma 'ya'yanmu suna in-laws a wani wuri, sarkanaye a wani wuri, su ma Allah zai dafa musu. To ina kira cewa mu ji tsoron Allah, mu bar son zuciya, kar mu tsani 'ya'yan mazajenmu, 'ya'yan mazajenmu kar su tsane mu.
To masha Allahu, Mama Tantalizer, watan Amiran Gwarinpa, mun gode da amsa gayyatar mu da kike yi.
To, na gode.
Da fatan in muka neme ki kuma za mu ganki, maman mu.
Za ku yi, Allah sa mu dace, kuma aka nemi lamba a ba su.
Insha Allahu za mu bayar.
Na gode, na gode, Allah sa mu dace. Allah ya ɗaukaka wannan Tozali.
Amin. Amin ya rabbi.
Allah ya ɗaukaka ta.
Amin. Ta masu kallon mu, kun dai ji bayanai kala-kala, ko in ce bayani mai inganci kuma mai muhimmanci ya kamata mu sani matan aure da uwayen miji, dangin miji, har da shi ma mijin kanshi da matar ita kanta, abubuwan da ya kamata mu sani domin zama da surukan mu yayi inganci, daga bakin Salamatu Ahmad Turaki, wanda aka fi kira da aka fi saninta da Amiran Gwarinpa, ko kuma ku ce Maman Tantalizer ta Abuja.
Haƙuri da fahimta. Na gode.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Duniyar Soyayya, sai wani sati idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shiri. A madadin gidan talabijin da na Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni kaina mai gabatarwa Maryama Idris, sai waɗanda suka taimaka domin wannan shirin ya iso gare ku, muke cewa ku huta lafiya.
So sinadari, soyayya na da haɗari. So ruwan zuma ne, wani sa'in ruwan guba ce.